بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wancan karatun namu makon da ya gabata mun kammala daidai inda Malam Fauzan sharhin da ya ma al'imam al-Barbahari kan karkasuwan gida da ƙafafuwan bid'a guda huɗu. Bid'a, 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 wannan kalmar ita ce ko da yaushe za ka ji daga bakin ahalus sunna a kowace ƙasa, a kowane gari, a kowane yanki. Saboda shi ahalus sunna shine yardajjen musulmin da Allah ya amince ya rayu. To kuma musulunci kacokal ya tsayu ne akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Babu wani abun bauta da gaskiya, ka kore ko ma wani iri ne, sai ka tabbatar sai Allah. To wannan laifi a wannan gaban shine shirka. Shi yasa Ahlus sunna ko da yaushe zaka ji suna dukan bid'a shirka, bid'a shirka, tauhidi sunna, tauhidi sunna, magana su kenan. Sannan Muhammadu Rasulullah da kai imani da shi, laifi a wannan gaban kuma shine bid'a. Annabi manzon Allah ne Muhammad sallallahu da aka turo mana manzo ne na Allah. To wanda ya zo da wani saƙo na bauta ma Allah ba ta hannun wannan manzon ba, to ta nan ne bid'a za ta zo. Shi yasa ko da yaushe wa Ahlus sunna ko ba su taba ganin juna ba, ba su taba jin labarin juna ba, maganar su iri ɗaya ce. Faɗa suke da shirka da bid'a, shirka bid'a. Kuma mutanen gari ba sa son wannan, saboda agalabin rayuwa abin da ya ɗiba a cikin ibadojinsu shirkan ne da bid'a. To ba sa son mai hana su, kullum kaza ba kyau, kaza ba kyau, kaza ba kyau, komai muka yi a ce haram. Haka ake wurgin Ahlus sunna, amma haƙuri suke yi. Mahalan ya Ahlus sunna fa innakum aqallun nas. Haƙuri suke yi har ku haɗu da manzon Allah a bakin tafki. Don haka shi yasa Malam Barbahari ya ta mana maimaicin bid'a, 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 domin yaran kenan. Duk Ahlus sunna harcen kenan. Kai ma in Ahlus sunna ne, dole ka ginu akan sanin tauhidi da sunna, domin wannan shine asalin addini. Aje ai ta sallah, ai ta azumi, ai ta zakka, ai ta kyawun ɗabi'a, ai ta komai, amma kuma a tare da kai akwai shirka, akwai bid'a. Ranar alkiyama menene labarin wannan mutumin? Asara. Cikin wanda suka yi asaran rayukansu ne, saboda dukkan ayyukan ba a karɓa. Duk wanda ya yi shirka Allah bai yafewa. Wanda ya zo da bid'a ba a sa ka ba kai, to aina za ka tsammaci lada? To masu sanka su ne kullum za su yi ta gaya maka yi sunna, yi tauhidi, kada ka yi shirka, kada ka yi bid'a. Wannan masu ƙaunanka ne, amma ba kowa ke iya fahimtar wannan ba sai wanda Allah ya zaɓa. Allah ka zaɓe mu. To wannan yaran malaman sunna kenan, kullum faɗa suke kan bid'a, kullum faɗa suke kan bid'a. Don haka Malam Barbahari ya kawo mana usulin bid'a ko ƴaƴan nata ko kafafunta. Yadda kaga teburin nan mai kafafuwa huɗu, ka riki wannan domin ya zamo maka sirrin gane karatun. Yadda kaga teburin nan mai kafafuwa huɗu, to haka nan bid'a ta kasance ita ma da kafafuwa huɗu. Kafar farko ku gaya mana, mun yi da kuwa shi'a awwalan, mafita yadda suka zo, ai shi'a ta fara zuwa kafin khawarij. Shi'a kuma mun riga mun ji a 'ya'yanta suna da yawa, kuma babban siffanta ko babin da ya jefa ta halakanta shine mai algulu fi hubbi salihin, wuce iyaka a san bayan Allah salihai. Duk wanda bid'a shi ta zamo nan ta wannan kafar ya shiga bid'a. Ba a wuce iyaka wurin san bawan Allah salihi, ka so shi daidai inda Allah ya ajiye shi kawai.
Bayani ya gabata, ba sai mu maimaita ba. Mu je kafa ta biyu, Khawarij. Bayan Shi'a sai Khawarij. Khawarijawa su kuma wuce iyaka wurin son yi ma Allah da'a, wuce iyaka, har ma aka aje malamai gefe, fasararsu ba a karɓa, caji matasa ne agalabinsu, su kwakwalwarsu kawai tana ba su ƙarfin imani shine kaza, har ma suka sanya mai aikin sabo cikin kafirai, san addini da kishin shi, har suna ganin babu sabo sai kafirci sai musulunci kawai. Shi yasa suka kafirta mahukunta. Mahukunta kafirai ne, dalili a saboda akwai bankin riba a ƙasa kaza, kafirai ne. Wa man lam yahkum bima anzalla fa ulaika humul kafirun, kafirai ne. Haka nan suka ɗauki zunubai suka kafirta mutane, suka zama takfiriyun. Dan haka wanda bid'ar shi ta zamo ta wuce iyaka ne da guluwi, ta nan ya shiga bid'ar shi, shi ma ta inda su ma suka shiga. Sai na uku ba, na uku ƙadariya. Su kuma ƙadariya mun ji bid'ar su ta samu ne saboda karatu wurin yan bid'a da tunani, shigo da tunanin ɗan adam cikin addini da shakkun wasu dokokin addini ko wasu hadisai. Don haka suna gani ya za a ce mutum yana cikin uwar shi ya yi aikin wuta tun kafin ya zo duniya, amma rubuta mai ɗan wuta ne, ya zo duniyan ya yi aikin wuta an sa shi wuta. Suka ce wannan ai suka rabu biyu ma a fahimtar su. Akwai 'yan jabariya cikinsu wanda su suna gani Allah shi ya tursasa ne, ya rubuta ɗin da gaske, kuma an zo an yi aikin kuma ya ƙona, ya zalunci mutane a ganin su, wa iyazu billah, ya tilasta ya tursasa su akan su sabo, kuma ya kama su ya ƙona. Wasu kuma sai suka kore gaba ɗaya, suka yi inkarin ƙadara cewa ba ta ba shiga kwakwalwarsu ba. Kuma 'yan shiyar da muke da su a nan suna daga cikin waɗannan masu inkarin ƙaddara. Shi yasa su cikin shika-shikan imaninsu suka cire ƙaddara, suka sa al'adulu. Al'adulu wato adalci, wanda shi kaɗai ya isa ya nuna maka wato zalunci ne kenan ƙaddara. Waɗannan sun ruɗe a wannan babin 'yan ƙadariya saboda kawo araku da suka yi na ƙwaƙwalwa a cikin addini. Muna iya ganin masu musun azaban kabari, duk wannan kafan bid'a suka ɗauka su. Kuma muna iya ganin masu musun Isa zai dawo alaihi salam, duk wannan kafan wannan bid'a suka ɗauka, wato ta irin wannan salon bid'a suka shigo su kuma. Sai na ƙarshen su, su ne wanne? Kafa ta huɗu, ban ji ba. Murji'a, al-murji'a su kuma la'uban lidinihi. Mun karanta ha'iya na Ibn Abi Dawud a nan. Kar ka zamo ba murji'e mai wasa da addini shi. Su wasa da addini sun fi yawa cikin matasa da mutanen gari a yau, saboda su abin da suka ɗauka shine kishiyan Khawarij. Su kuma sakaci da addini, sakaci da lalacewa, har ya kai suna ganin addinin koma mai kai ma kai dan aljanna ne, koma menene, a taqwa hahuna. Domin ana ce musu murji'a daga irja'i, ta'khir, ta'khirul amal anil iman. Sun ce aikinka daban, imaninka daban. Dan ka ganni ina aske gemu na, dan ka ganni ina kalle kallon fima-fimai na, dan ka ganni ina jin kiɗa na, dan ka ganni ina tattake tufafi na, wannan ba shi yake nuna imani na ba. Imani na na nan daram a zuci, a zatansu, a zatansu. Ahlus sunna sun yi bayani gamsasshe, imani da aiki tare suke. Mun ji hadisai da suka karfafe mu akan wannan fahimta, don haka sunan sun faɗi. Shi yasa za ka ga suna ta saƙo. Wannan ma saɓan aƙida ce mai zaman kanta. Wanda ya darasci aƙida zai fahimci ba wani mutum a duniya da zai ce bai da aƙida, yana da ita. A wacce cikin hudun nan ya shigo da tashi, nan da nan zai gane. Wani ma wai ya ce wai aƙida da kuke ta magana, kuke ta magana, ba ta ma a cikin Ƙur'ani. Allah bai faɗi aƙida ba tun farkon Baƙara har Nasi, Allah bai ci aƙida ba. Wallahu almusta'an. To in bai ce aƙida ba, Shikenan sunan da bai faɗa ba sai ya nuna kenan babu shi. Misali, kamar yanzu ka ce mini ai a cikin Alƙur'ani mu dai ba mu ji Allah ya ambaci ranar Litinin ba, ba mu ji ambaci Litinin ba, don haka ba ranar Litinin. Ai ba za ka kora abin da yake tabbas ba. Ai itiqadi fassarar shi za ka ɗauka, abin da ka ƙudurta a zuci. To Alƙur'ani ka cokal ɗin shi, wasu suka ce ɗaya bisa ukun shi duka itiqadi ne. Yanzu yawan baka labari mutanen a Arab baka gansu ba, in baka labarin azaban kabari da gezo duk a Ƙur'ani baka gani ba, amma ka yadda. To shine itiqadin, ai ka yadda kenan. To kai sai baka itiqadin abin da Alƙur'ani ya ce ka itiqadi ba. Shine abin da ake nufi da aqida. Shedan yana kawo shubuhohi ne ga mutane, yana furuci da bakunan wasu domin ya lalata ma Ahlus sunna aiki, kuma ba zai iya ba. Ala ayyi halin, wannan shine darasin mu na baya. Sai al-Imam al-Barbahari, bayan mun ji sharhin da Sheikh al-Fawzan hafizahullah yayi, sai Imam Barbahari yau zai tada mu a sabon gaba, yace: wa alam anna an-nasa law waqafu inda muhdathatil umuri wa lam yatajawazuha bi shay'in wa lam yuwallidu kalaman mimma lam yaji fihi atharun an Rasulillah sallallahu alaihi wasallama wala ana sahabihi lam takun bid'atun. Kun dai ji kalmar dai ba ta canzawa, kullum Ahlus sunna maganan biɗa, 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 biɗa. Wasu suka ce wannan abin shi yake kora matasa daga ilimin addini, saboda kun dame su biɗa, shirka, biɗa, shirka, kun dame su. Da za ku riƙa magana akan kyawawan ɗabi'u, kuna magana akan gyara hali, kuna magana akan waɗansu abubuwa irin wannan, da mutane sun karɓa addini. Sai ka ji kalmomi masu kyau ana nufin sharri. Wanda bai zaunu a da'awa ba, bai gane inda menene ya zo ya yi ba, shikenan. Kamar direba ne da zai kai ku Abuja, fasinjoji su riƙa juya shi, ce ba nan za ka yi ba, can za ka yi, ya bi. A'a, sauka daga titi nan, shiga nan daji, ya bi. To tun da bai ma san inda zai kai ku ba, bai cika siffa ne ya zamo direba ba na zuwa Abuja awwalan. To haka da'i mai da'awan da bai ma san inda zai kai jama'a ba, bai cancance da'awa ba. Duk da'awar da ba za ta kai mutane ga tauhidi ba, wannan ba da'awa ba ce. Za a taya ku hira dai, a ba ku shawarwari dai, a yi muku waɗansu nasihohi dai, haka ne, amma ba da'awa ba ce. Dukkan annabawan Allah ba ɗaya da ya ware hanya ɗaya suke dosa in suka zo da da'awarsu. Me yasa kai ka ware? Hikima hatta fita annabawan Allah. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kowane annabi ya zo sai ya faɗa ba daɗin ji a kunnuwan mutane, dukkaninsu ba su ba su amsa mai kyau ba. Wannan su ce kad kunta fina marjuwan qabla haza, da kafin ka fara irin wannan wa'azin da dai mun yadda da kai, kai amintaccen mu ne, amma tun da ka fara wannan wa'azin ka fitar da mutane ka ce wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne, tun daga lokacin ba mu yadda da kai ba. Kuma haka nan mutane suke tuntun da Al'aminu sunan shi, amma shi ma da ya fara wa'azi shi kenan kuma ya zamo kahin, kazzab, sha'ir, majnun, duk sunan shi ne kuma yanzu da ya fara yin wannan wa'azin. Amma kafin ya fara wannan wa'azin Al'aminu yake. Kuma wani annabi ka ɗauka, ko su ce ma sami'na bi hadha ya ba'ina al-awwalin, babu wanda suka taba ba shi amsa mai daɗi. Amma kai kana so a baka amsa mai daɗi, anya baka shiga rudu ba? Duk wanda ya ɗauki hanyar ya san ya ɗauka, wanda ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa ai. Don haka kada ka riƙa damuwa, amma kada ka mance al'adan Allah ba ta canzawa. Duk.